أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الاستعاذة. إذا ما أردت الدهر تقرأ فاستعذ جهارا من الشيطان بالله مسجلا. الإمام الشاطبي a baiti na 95 ya shiga cikin bayanin isti'aza. Idza ma aradta taqra'u, idan kai nufin zaka fara karatun Alkur'ani mai girma, addahara, cikin kowane zamani ne, kowane lokaci, fasta'id billahi, ka nemi tsari a wurin Allah subhanahu wata'ala, jiharan, a bayyane, min shaitani, daga shaidan wanda yake jefaffe, musjala, sakiwawai. Cewa sakiwawai ma'ana duk sadda zaka yi to ka isti'aza, ka karanta Alkur'ani mai girma. Nan da yake cewa jiharan, kun ga ya ce a bayyane kenan, duk sadda zaka yi karatu Alkur'ani mai girma zaka isti'aza a bayyane. To amma dai wannan bai zo gaba ɗaya ba cewa ko da yaushe bayyane za a yi. Akwai wuraren da ya kamata a yi su a ɓoye, wanda za mu yi bayani daga baya. Alama a tafin nahli yusran wa in tazid lirabbika tanzihan falasta mujahala. Alama a tafin nahli yusran, bisa ga sauƙaƙawa, ka tsaya kan abin da ya zo a cikin Suratun Nahli na cewa fasta'iz billahi, to suka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga kenan ka tsaya akan daidai abin da ya zo na sauƙaƙawa a cikin Suratul Nahli. Wa in tazid li rabbika tanzihan, amma idan ka kawo wasu kalmomi don ƙarin tsalkakewa ga Ubangijinka, falasta mujahala, ba za a jingina jahilci zuwa gare ka ba. Wannan ba zai zama aikin jahilci ba don ka ƙara wani abu, ka ce misali a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar da ya zo a cikin Suratul Nahli, ko ka ce a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim innahu huwas samiul alim, ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ko ma ka takaita, ba sai ka yi ƙarin ba, ka ce a'udhu billahi minash shaitan. To ya ce in kai ƙarin wani abu don girmamawa da tsarkakewa ga Ubangijinka, falasta mujahala, ba za ka zama wanda za a jingina mujahilci ba. Wa qad dhakaru lafzar rasul falam yazid, walau sahha hadha an-naql lam yubqi mujmala. Wa qad dhakaru, haƙiƙa wasu malamai su ambata cewa lafzar rasuli, to lafazin isti'aza na manzon Allah, falam yazid, shi bai ƙari ba, bai ƙari ba bisa ga abin da ke cikin Suratul Nahl, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To suka ce lalle manzon Allah shi bai ƙari saman abin da ke cikin Suratul Nahl ba. Amma sai aka masa raddi da cewa walau sahha hadan naqlu, da wannan zance da suka cirato, to don haka da magana ta inganta, to lam yubqi mujmala, da maganar bata wanzu a dunkule ba, ba a yi bayanin ta ba filla filla yadda kowa zai fahimci cewa manzo Allah bai ƙari ba. Asali ma akwai hadisan suka zo cewa idan manzo Allah ya tashi daga barci yakan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To wannan kenan ya inganta hawan karatun Qur'ani, tunda neman tsari ne daga shaitan. Wa fihi maqalun fil usul furu'uhu fala ta'du minha basiqan wa mudallila. Wa fihi maqalun, a cikin sha'anin isti'aza akwai maganganu daban-daban na malamai, wanda maganganun nasu furu'uhu, rassan maganganun nasu, fil usul, suna cikin usul. Wato maganganun da malamai suka yi game isti'aza suna cikin usul. Usulin kuma guda uku ne: akwai usulul qira'at, akwai usulul hadith, akwai kuma usulul fiqh. Usulul qira'at yana bincike ne akan cewa shin isti'aza bayyane kamata a yi ta ko asirce.
Ko akwai wuraren da ya kamata a yi ta bayyane, sannan akwai wuraren da ya kamata a yi ta asirce. Shi kuma usulul hadith yana bincike ne akan cewa shin isti'aza tabbas manzon Allah ya yi ƙari bisa ga suratul nahli ko bai yi ƙari ba. Sannan usulul fiqh shi kuma yana bincike akan cewa shin isti'aza karanta ta kafin a fara karatun alkur'ani mai girma wajibi ne ko musabi ne. To duka waɗannan usul sun taɓa zantuka akan sha'anin isti'aza game da waɗannan abubuwa da muka faɗa. Sai malam ya ce fala ta'adu minha basiqan wa mudhallila, fala ta'adu anha. Duka waɗannan usul guda uku kada ka kawar kanka da gare su, ka doke su marasa amfani, kai ba ma sai ka san su ba. Fala ta'adu minha, kada ka kawar kanka daga barin su, ma'ana ka je ka yi bincike akan waɗannan usul guda uku, ka san abin da suke karantawa game da isti'aza. Basiqan wa mudhallila, tun daga ice wanda ke yin tsawo kamar iccen giginya da iccen dabino, waɗanda ba su ba da inuwa sai dai su ba da 'ya'ya. Wa mudhallila, da kuma waɗanda ba su yin dogon tsawo, sukan yi rassa da faɗi sai su ba da inuwa, shine wa mudhallila, da kuma itatuwa waɗanda ke yin inuwa. To da waɗancan masu tsawo waɗanda ke ba da 'ya'ya da waɗannan waɗanda ke yin inuwa, to sai ce dukansu kar ka yadda ka kawo da kanka daga kowannensu, tun daga ice mai tsawo har wanda ke yin faifayewa ya inuwa, to kada ka kawo da kanka da gare su. Abun nufi yana nan wa'annan usul ɗin, ma'ana usul ɗin kowanne da amfani, kamar yadda ice mai tsawo yake da amfani wajen ba da 'ya'ya, shi ko wanda bai tsawo yake faifayewa ya yi rassa don ya ba da inuwa. Kaga ba za a ce cikin su wa'annan itatuwan akwai wanda bai da amfani ba, kowannen su yana da rana. To haka ma wa'annan rassan na usul kowannen su yana tashi fa'ida da kuma abin da ake iya fahimta daga gare shi. Wa ikhfa'uhu faslun abahu atuna wa kam min fatan kal mahdawi fihi a'mala. Wa ikhfa'uhu, sannan mazhaba ta ɓoye isti'aza da'iman ya zama ba a bayyana ta. Wa'atuna, manyan malamanmu mahaddata alkur'ani mai girma, malaman ƙira'a, faslun abahu, da Imamu Hamza da Nafi'ul Madani suna cikin waɗanda ke ɓoye isti'aza da'iman. Wa kam min fatan, kuma da yawa daga cikin manyan malamai, kal Mahdawi, kamar Imam al-Mahdawi, a'mala fihi, yayi aiki a cikin haka, cewa shi ma ya yarda da cewa isti'aza ko ina ɓoye ta ake yi, ba wurin da ake bayyana isti'aza. Wannan faslun abahu ramzi ne na Imamu Hamza da kuma Imamu Nafi'ul Madani. An gane ko? Wasu malamai suka ce waɗannan ba ramzi ba ne, da shi faslun da kuma abahu duka ba ramzi ba ne. Cewa suka yi wa ikhfa'u, wannan mazhaba wadda take cewa a ɓoye isti'aza da'iman babu inda ake bayyana ta, to wannan faslun wata magana ce, faslun wata magana ce wadda wa'atuna, manyan malamanmu, abahu, sun kita, sun ƙi ga maganar, sun ce a'a, sai dai ya zama akwai inda ake bayyanawa, akwai kuma inda ake boyewa, amma cewa da'iman ana ɓoye ta, to malamanmu sun ƙi ga magana, abahu, sun ƙi wannan zance. Wa kam min fatan, da yawa manyan malamai, kal Mahdawi, kamar Imam al-Mahdawi, a'mala fihi, shi ma yayi aiki da yadda akan cewa lallai isti'aza ba da'ima ake ɓoye ta ba, sai dai a bayyana ta wani wuri, wani wuri kuma a ɓoye ta. Malamai sun bayyana wurare guda huɗu da ake son makarancin Alkur'ani mai girma ya ɓoye isti'aza a cikinsu. Bayan waɗannan guda hudun, saura duka ana bayyanawa. Wuraren da ake so a asirta isti'aza a ɓoye ta ba a bayyana ta ba, na ɗaya shine lokacin da makarancin Alkur'ani mai girma zai karatunsa a asirce, ko da shi kaɗai ne ko cikin jama'a. Amma idan ya zama zai yi karatun asirce, to ana so ya karanta isti'aza a ɓoye a asirce. Wuri na biyu shine lokacin da mutum yake cikin sallah. Lokacin da mutum yake cikin sallah ma an so ya asirta ya ɓoye karatun isti'aza, ko da kuwa sallah ce ta asirtawa ko sallah ta bayyanawa.
Kuma ko shi ne liman, ko shi ne mamu, ko shi kaɗai ke sallah, duka dai an so ya ɓoye karatun isti'aza. Wuri na uku shine idan makarantar Alkur'ani mai girma zai yi karatunsa shi kaɗai, a asirce zai yi karatun ko a bayyane zai yi karatun, to ita da isti'aza an so ya karanta ta a asirce, a ɓoye. Wuri na huɗu shine idan mutum na karatu a cikin daura, wato cikin zagayen makarantar Qur'ani, abin da muke ce ma musaffa. To idan mutum na karatu cikin jama'a irin haka, to an so in ba shi ne zai buɗe karatun ba, to kaga wannan zai karanta isti'aza bayyane. Amma idan akwai waɗanda suka gabace shi sun karanta isti'aza, to shi idan an zo gare shi zai karatun isti'aza a ɓoye, sannan ya ɗora da inda magabace shi ya tsaya. To wannan su ne. Sannan malamai suka ce bayan waɗannan wurare guda huɗu, mutum zai iya bayyanar da isti'azarsa a ko'ina ne banda waɗannan wurare guda huɗu. Alhamdulillah.